Sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a karatun littafin Mugun Zama na Anti Bilkin Funtuwa. Yau za mu ci gaba a kashi na 7. Umma na gama zaman jego na kwana 40, Gwaggo ta koma Daura. Tana bayas da labarin rayuwar gidan Eke na nan cikin raha da karramawa tare da zaman lafiya. Wayyo, bata san ganin idonta ba ne, ta bar Umma da jaririya Hajara cikin ukuba. Yanzu watan Hajara 3 tun bayan tafiyar Gwaggo, gida yi wa Umma ɗib, babu mai ɗaukar ɗiyarta, ko kukan me take babu mai leƙowa ya ce me ya faru, sai dai idan shi Eke ɗin na nan ya zo ya duba ya gani. Akwai ranar da Umma ke son ta yi wanka, Hajara ta riƙa ihu, ta fito falo ta ce, "Don Allah Hairatu, goya min ita." Hairatu ta dube ta a dakale ta ce, "Sai in bar kallo na in zama 'yan renanki?" Ta juya ta nufi kicin inda Zulai mai aiki take. "Zulai, taimaka mani ki goya min Amira in fito wanka." Zulai ta rabka mata harara ta ce, "Ai ba kanki aka fara haihuwa ba a gidan nan da zaki nemi ki takura wa kowa. To da aikin kicin zan ji ko da renon diyarki?" Umma ta yi galala. Wai 'yar aiki ce ke mata wannan gorin. Duniya ce, Allah ba azzalumin kowa ba ne sai wanda ya zalunci kanshi. Ta koma ɗaki ta tsirawa Hajara ido, ita kuka, Hajara kuka, tana faɗi cikin ranta, "Wannan rabo naki Hajara ya kawo ni gidan wahala. Mutane rashin tausayi kamar ba za a mutu ba." Hakanan ta aje ta ta shiga wanka, har ta fito Hajara na ruri, kuma daman saurin da take yi shine ta ce Eke ya turo mata direba ya kai ta gidan Yaya Haya. Ganin kukan diyarta ya tsananta, sai ta ƙara yi wa Eke waya ta ce za ta fara shiga asibiti a duba abin da ke damun Hajara. Ya ce, "Ita ce ke kuka haka?" Ta ce, "Wallahi ita ce, har murya ta dishe." Ya ce, "Idan kin gama da asibiti ki bugo min waya daga gidan Yahaya don in ji abin da ya same ta." Ta ce to. Sai da ƙwararren likita ya tuba Hajara sintir, ya yi mata kyakkyawan bincike. A ƙarshe ya gano dai ciwon kunne ke damunta. Ƙurji ya fito a can cikin kunnenta yake jan ruwa. Aka rubuta mata allurai shidda da magunguna. Tana isa gidan Yahaya ta yi wa Eke waya ta sanar da shi, ta kuma shaida masa kada ya turo direba ɗaukar ta sai da yamma. Direban Yaya Yahaya zai maido ta. Kullum idan Eke ya isa ofis zai turo direban shi da motar da yake hawa ta mukamin a kai Umma asibiti. To a ranar Asabar sai Eke ya ce Umma ta shirya, shi ne zai kai ta allurar. Bayan sun fito allurar ya biya da ita Court Road gidan amininsa, ba su dawo gida ba sai bayan la'asar, har da keken koyon zama suka siyo na Hajara. Wan shekarar Lahadi, Eke ɗin ne ya ƙara kai Umma allura a yau da katan ɗin Cerelac da na madara suka dawo, ya ce ta fara nuna mata abinci. Wohoho, ina wuta a jefa Hajara da Umma wajen namu duka Usi da yaran gida. Usi ta cimma Eke a ɗaki ta ce, "Ka amince ban ci amanar gidanka ba? Kai ne da kanka zaka rushe zaman lafiyar gidanka ko?" Ya ce, "Me na yi, mami?" Ta ce, "Ina fa kallon take-takenka a wannan lokacin, ka ɗauki sanka da dukkan kulawarka ka ɗora a kan Umma da ɗiyarta, domin Umma ce ta fara haihuwa a gidan nan. Da farko motar da sai wane da wane ke shiga, wato ta shigarka, ita ce a bar kai Umma asibiti da sauran yawace-yawacenta. Ni ko ka bar ni ina fama da tsohuwar Honda dan an mayar da ni kucaka. Sai na biyu, wannan duk bai ishe ka ba, duk girmanka kake yawon kai su Umma allura, kuna shiga gidan abokanka, ana yi ma ɗiya wasu saye-sayen babu dalili." Ya sa hannu ya tsayar da ita ya ce, "Haba Usi, maganar ta isa haka nan, ni fa ba yaro ba ne. Wannan lissafin da kike min duk ke ya dace a ce kin yi wa Umma da ɗiyarta a matsayin girman da na baki a gidan nan, amma kin ƙi. To me kike so in yi? In saka musu ido don ina tsoron ki cuta ta kashe su? Maganar mota, Umma ta cancanci in sai mata mota yadda na mallaka miki, amma gudun fitinar ki ban siya ba. To idan ban bada mota an kai ta ba, tasi kike so ta shiga?" To bata samu galaba ba a wannan karan, sai aka canza salo. Su Mami Usi kenan. Ta kwantar da kanta yadda ta saba yi wa Eke, ta shiga yi wa Umma karfar baka mai wuyar magani. Na mu duka ya kawo garin magani wanda za a ƙulla makirci da shi. Bayan Umma ta shirya wa Eke abinci tsaf bisa tebur, ta koma ɗaki tana ta wasa da 'yar tilan ɗiyarta Hajara, a lokacin ta iya rarrafe. Eke ya dawo yana kwala babbar rigarsa a falo. Su Usi da yaranta na zaune a falon, don haka ne ma Umma ta ki fitowa. Ta bari sai ya gama cin abinci ta iske shi ɗaki su yi hira. Ya isa wajen sai ya ga garin magani tsanwa shar bisa haɗaɗɗiyar taliya. Ya buɗe farfesun kaji, nan ma magani ne a ciki. Sai ya ce, "Ke Usi, zo nan ki gane min menene haka?" Tana leƙawa ta ce, "Kai kai kai kai, me zan gani haka? Tir, ni ka san halina, bana son irin wannan abubuwan." Ta koma bisa kujera ta yi zamanta kamar ya kira Umma, sai dai wata zuciya ta hana shi. Ya ce, "Usi, kawo min wani abin in ci." Ko da Umma ta je ɗakinsa, ta lura fuskarsa babu walwala, ba kamar kullum ba. Ta dawo ɗakinta Ta duƙufa addu'a. Me kuma zai faru? Bayan 'yan kwanaki, AK ya fahimci a cikin filansa akwai wani abu da ke tauri-tauri, don haka sai ya farke, ya ci karo da wata lunƙumemiyar laya, ya ƙwalla wa Usi kira ta shigo a guje kanta ko ɗan kwali babu ya nuna mata tare da bayanin inda ya fiddo. Ya warware a hankali sai ga zanen hatimi da sunan Allah da sunan Abdulkarim da na Usi ana nuna alamar rabawa. Nan da nan Usi ta zauna ƙasa ta rushe da kuka, kukan da ya raunana zuciyar Eke. Ta ce, ni wallahi Eke ba na iyawa da wannan muguwar yarinyar. Kullum kana kiranta yarinya ƙarama amma ta fi kowa ƙulla mugun abu a gidan nan. Wai me na tsare mata take son raba ni da kai? Ni ban yi mata baƙin cikin aurenka ba, sai ita za ta halaka min rayuwa domin raba ni da kai tamkar an halaka ni ne. Ya ce, yi haƙuri Usi, dole zan yi maganin abin. Haka wan shekare Eke na ƙulla shawarwarin abin da zai yi akan Umma. Ita zai yi ma magana ko dai Yahaya zai sanar mawa. Yayin da ita kuma Usi a gida ta zuba ido da safe Eke ya baiwa Umma takardar saki amma shiru. Ta san halinsa yana iya ƙyale maganar ganin laya. Umma na kicin na raban abinci ta baiwa Hattuna nata 'yar shekara 6. Ta nufi falo da shi inda Usi da Namu duka suke. Nan da nan Usi ta kyafta Namu duka ido, ya miƙe ya warware magani ya cakuɗe abincin Hattuna da shi. Haba sai Usi ta suri kwano ta yi kicin da shi, ta dubi Umma ta ce, menene wannan? Kafin Umma ta farga da abin da take nufi nan da nan Usi ta ɗauke ta da mari, ta rinƙa kiciniyar ƙwatar kanta, amma irin faɗan da babu masaniya nan da nan ta yi ma Umma ligi-ligi. Umma a ɗaki kuka take yi babu rangwame har Eke ya dawo. Ta je da sauri tana kuka ta shaida masa abin da ya faru. Ya ce, ke Umma, rigimar munafunci zaki kawo ma mutane? Ni kaina na isa shaida akan tsibbace-tsibbacenki. Sam zan iya ɗaukar komi amma ba zan amince da abin da za a taɓa lafiyata da ta ‘ya'yana ba. In kina son mu shirya to ki fita wannan mummunar ɗabi'ar ta asiri. Kowa ke baki shawara ya baki shawarar banza wadda za ta ja sanadiyar barinki gidan nan. Umma ta ce, ba ni da shaida sai Ubangiji tunda ka amince, sai dai ni kuma wanda duke min wannan ƙullin na kai ƙararsa wajen sarki Allah. Ta juya zuwa ɗakinta ta bar Usi da Eke a falo. Cikin kuka ta yi waya Zaria. Ta yi sa'a ta sami yaya Ma'azu, ta fara gaya masa halin da take ciki. Ya ce, ya isa ya isa. Hajiya na nan zuwa gobe insha Allah. Karfe 10:30 direban Alhaji Ma'azu ya aje Hajiya Ma'inna ƙofar gidan Eke. Ta iske Umma fuska a kumbure, hannu ya gurje inda aka haɗa ta da bango. Umma ta rame ta yi tsuru-zuru, haka nan ɗiyarta duk ta jeme. Hajiya Ma'inna ta yi shiru tana sauraron Umma. Ta ce, wallahi Hajiya, matar nan in na yi mata sharri, Ubangiji Allah ya saka mata. ‘Ya'yanta ba su tanka min tsakanina da Nura da Hairatu sai zagi, sun faje babbar makaranta Hajiya. Sai Humaira kaɗai ke min magana idan ta shigo ta ɗauki yarinyar nan da ta je falo da ita yanzu Nura ya rinƙa gallazawa Amira azaba. Hatta Humairan har kuka take yi akan irin wuyan da ake wa Amira. ‘Yanci gidan nan ba ni da shi, masu wanki da zilar 'yar aiki a banzace nake a wajensu. Mai gidan ne kaɗai nake jin sanyi, to shi ma yanzu an haɗa mu. Yana zargina da yi masa asiri, ya ce na sa mishi laya a ɗaki, ina sa mishi magani cikin abinci, wai har na fara zuba wa 'ya'yansa. Yanzu a yau ma ko da na shirya masa abincin safe bai ci ba, sai ita Usi ɗin ta kai masa ti har ɗakin baccinsa. Ni dai Hajiya na gaji wallahi, na haƙura da auren nan, yau ƙafar ki ƙafata zuwa Zaria. Idan Hajiyar sun kaɗa sun yi jawur, amma ta cije don kada ta ƙara tayazwa da Umma hankali domin gyara ta zo ba ɓarna ba. Ta shiga kawo mata misalan mugayen mutane, yau ina ƙarshen su. Ta nuna mata kowane ɗan adam akwai hanyoyi da Ubangiji kan jaraba shi, saboda haka ta ci gaba da cewa, bai dai ce bai auren ki ba ko? Umma cikin shashshekar kuka ta ce, bai ce ba Hajiya. Ta ce, to ki yi haƙuri, zaman ki ma a haka ba so take yi ba. Don haka ki jure, ki daure har Ubangiji ya sako mana da sauƙin abin. Ga wannan addu'ar zan gaya miki, ina son da safe ki yi ta. Idan kin kammala sallar asuba, sannan idan kin kammala hidimar ki sarai, kin rufe ɗakin ki zaki kwanta, ki ƙara karantawa. Ina tabbatar miki muddin kika tsara wannan addu'ar sannan kika taki gaskiyarki, to insha Allah Ubangiji Allah zai bayyanar da azzalumi a bainar jama'a, sannan ya tsirar da wanda aka zalunta, ya kuma baibaye shi da rahamarsa yadda kowa sai ya yi sha'awa. Ga addu'ar hasbunallahu wa ni'mal wakil ƙafa 7. Wannan addu'ar Kwantarwa da Umma hankali, zuciyarta ta nutsu, don haka ko da Eke ya dawo ta je ta gayar da shi, har ta ce Hajiya Ma'inna ta zo, ta ce tana gaishe ka. Zuciyarsa ta bashi Umma ce ta aika musu, don haka sai ya ji jikinsa ya yi sanyi. Yau Hajara watanninta 11 da haihuwa. Gudu ba inda ba ta zuwa, ga ta da karambani, don haka da ta fito falo yanzu 'yan uwan sun bige ta. A ce ta yi barna. Tsangwama fa ta yi tsangwama, yanzu har ta kai ko abincinta ba a ci a gidan, sai dai a kai bola. Usi ta sa Zulai ta dafa musu wani. Umma ta kai makurar gajiya, sai ta je ɗakin Eke a wani yammaci ta zauna gefe ɗaya. Hajara na ta wasanta a cikin ɗakin. Nan da nan Umma sai hawaye rau-rau ya ce, "Kai, ni kam na fara gajiya a ofis aiki. In na zo gida wajen da ya dace a ce mutum ya huta ya shakata da iyalinsa. A'a, sai a ƙara min wani zafin bisa kai. To me kuma aka yi?" Umma fuska sharkaf da hawaye ta ce, "Don Allah ina son idan raba girki za a yi gidan nan a raba, amma na gaji kullum in turƙi girki. Ƙarshe babu mai ci, daga ni sai kai, sauran a zuba bola duk ran aiki na. Sannan kuma su girka abin da suke so ita da 'ya'yanta da namu duka." Eke ya yi shiru zuwa can ya ce, "A gidan nawa ake wannan mugun zaman da almubazzaranci da abinci? To ba zan yadda ba." Ya sa baki ya ƙwalla wa Usi kira, ta shigo a ƙasaice, ta ci uban ƙyalli kamar wadda za ta liyafa. Zuciyar nan fari sol, balle da ta ga Umma zaune a ƙasa fuska cike da hawaye. Ta ce, "Gani." Eke ya ce, "Wani irin mugun zama ne kuke yi wanda ya sa har kika sa ana yi maki abinci bayan ita Umma ta girka nata, sai ki hana kowa ci?" Usi ta juya ta ƙara duban Umma, sannan ta mayar da idonta akan Eke ta ce, "Haba Eke, ka san halina da ƙyama, yanzu abin da Umma ta tsira tunda Amira ta iya tafiya ba ta yi mata amfani da nafkin kullum idan tana aiki a kicin. Amira ta yi mana kashi sau biyu zuwa uku, fitsari kuwa babu adadi. Randa duk ta fita aiki kicin ɗinmu wari yake, dole sai na sa namu duka ya wanke min shi. Ka yi wa ƙanwarka waya Rabiran nan da ta zo yini ya kama aikin Umma, wallahi cewa ta yi ba ta iya yini gidan nan ana irin wannan ƙazantar. Mu dan ba mutane bane shi yasa, mu dan ba mutane bane shi yasa muka haƙura ba mu kawo ƙarar ki ba, sai ke mai bakin iya tsegumi." Eke ya ce, "To maganar ta isa Usi, ke kuwa a gaskiya ni ma idan haka ne lallai zan daina cin abincinki. Kashi, kashi fa a kicin." Umma ta ce a cikin ranta, wai Allah, Allah ka ɗauki ranta ta huta da irin wannan mugun zama mai kulle-kulle. Tun da Hajara ta zo duniya sau ɗaya ta taɓa yin fitsari a kicin. Shi ma Humaira ce ta dawo makaranta ta ji kukan Hajara a ɗaki, ta je ta ɗauko ta zuwa kicin inda Umma ke aiki. A dalilin tashin ta bacci kenan ta sakarwa Humaira fitsari, amma a yau sharrin Usi ta ce wai a kicin Hajara ke kashi. Hajara da ke yin kashi sau ɗaya da safe idan ta ɗora ta bisa fo. Umma dai na nan a takura ita da ɗiyarta, duk ilahirin yan uwanta sun san halin da take ciki. Kowanne na taya ta addu'ar Allah ya zaɓa wa Ummul Khairi abin da zai fi zama alkhairi a gare ta. Yau kuma Asabar, AK ya je Kaduna ɗaurin auren wani yaro ɗan ofis ɗinsu. Umma ta tayar da kabbarar sallar azuhur, amma hankalinta na can falo inda Hajara ke wasa wajen yara. Ta san Usi na shiga falon ko na mu duka yanzu za ta fara kuka, an yi mata wata muguntar kenan. Haka ɗin kuwa ta faru. Na mu duka ya danna wa Hajara tarko don rashin imani inda ya aje robar yaji a hanyar kicin. Hajara ta nufo robar da sauri tana ta dariya, shi ma Nura da Namu duka suna yi mata dariya. Ta cika hannayenta bibbiyu da yaji ta kai bakinta. Aba, nan da nan Namu duka ya waje ta ƙofar kicin yana dariyar mugunta. Ita kuma Hajara tuni ta yi tozali da hoda da yaji, bakinta kuma tab yake da barkono. Umma na jin karar da Hajara ke fasawa, ta yi ƙoƙarin sallamewa ta fito falo a guje ta iske Hajara cikin mummunan yanayi. Ta sunkuce ta zuwa ɗaki yayin da su Nura da ƙannansa ake ta ƙyalƙyata mata dariya. Ta yi wankin duniya amma ina, ita ma Ummar sai ta fashe da kuka. Ta fito ta ɗauki waya ta sanarwa Anti Fati. Cikin minti 20 direba ya zo suka nufi asibiti. Nas nas suka sanya inji aka wanke ƙwayar idon da ƙofofin hancin da bakinta, aka ba ta magani ta nufi gidan Yaya Yahaya. Yahaya ya daɗe tsaye akan Umma yana kallonta tana rungume da Hajara ta samu bacci. Ya tausaya mata ainin a dalilin irin lalacewar da Umma ta yi. Bayan isha'i Yahayan ya maida ita gida. Bayan ya dawo gida ya ce ma Anti Fati ya dace ƙwarai a yi wani abu kan auren nan na Umma. Fati ta ce idan ba kuna son a kashe ta bane ko ku a kashe mata diyarta, gara ku fito fili ku nuna wa Eke kuran da ake aikatawa a gidansa. Wannan irin bala'i kishi ai ba hauka bane. Umma duk ta ƙosa Hajara ta cika wata Ɗaya ta kai ta can Zaria wajen mahaifiyarta, in ta isa makaranta ta dawo, saboda yanzu ko falo ba ta yadda ta je sai dai idan AK na nan, don haka kullum tana kulle cikin ɗaki. Yau dai Hajara ta yi kuka, ta yi ihu, ita dole uwar ta buɗe mata ƙofa ta je falo wajen mutane. Umma ta yi kwance a bisa gado tana kallonta, ta yi sharkaf da zufa, ga majina da hawaye raɓe-raɓe. Tun tana bata haushi kamar ta tashi ta buge ta, har yarinyar ta riƙa bata tausayi, ƙwalla suka rinka fita mata. AK ya dawo ya ji kukan ya tsananta, ya nufi ɗakin Umma ya murɗa ya shiga ya ce, "Kai Amira, me ya faru ne? Me ummanki ta yi miki?" Ya sa hannu ya ɗauke ta, ya jawo towel ya goge mata jiki, ya ɗora ta a kafaɗa, ya dubi Umma ya ce, "Mai ta yi maki?" Umma ta ce, "Wai dan na hana ta fita falo." Ya ce, "To me yasa?" Ta ce, "Ta zauna dai inda Allah ya ajiye ta, lokacin da ta san ciwon kanta ta riƙa fita falon." AK bai sake magana ba, ya fice ɗauke da Amira. Wannan shiga ɗakin na Umma, Usi na nan na haƙon Umma domin ranar aikinta ne. To masu sauraro, a nan zan dasa aya, sai mun haɗa a kashi na gaba na karatun littafin Mugun Zama.